Wani ya tambaye ni da cewa ina ne littafi ya nuna cewa Yesu Allah ne? Idan wani ya same ka, wani ya same ki ya tambaye ki, me za ki gaya masa? We'll be faced with this question duka. Idan ka ce kai Krista ne, za a tambaye ka wasu abubuwa, an ce you believe in Trinity. Yi mana bayani uku cikin ɗaya. Guda nawa? Za mu yi wani bayani ga iyakacin kokarinka ka san littafi, ka san maganar Allah. Rashin sani maganar Allah yau shine muna gudu muna zuwa wadansu wurare wanda ba su bane. Sai wani ya haɗa masifa ya baka, ka koma masifa ka je ka samu pastonka. Rashin sani magana Allah ne ya sa yau idan abu kaɗan ya faru da mu, ban gaskiya mu ya mutu, sai dai mu dinga yawon wurare daban-daban. In fact, waɗansu mu yau abin da yake faru da mu saboda abin da inda mu riga mun shiga ne, aljanu na wurare na yana bin mu. Who told you that da cewa idan kana bincike littafi mai tsarki, you can cast, you can bind, you can pray for yourself? So mu iyakacin kokarinmu mun san magana Allah yadda ya dace. Yanzu mun samu annabawa da yawa wanda suna yawo, wanda suna nasu koyaswan, har ma yanzu ma wani ya tashi na kusa cewa ne wai zakka, littafi bai ce a yi zakka ba. Waɗansu mana muna zaune mu riƙe wannan koyaswa da cewa ba za mu yi zakka ba. Ina da su a church. I want to believe some of us, kila waɗansu muna da wannan mentality wai domin an koyas, an koyas. If you know the scripture very well, ba wanda zai zo maka da irin wannan sako, you will take it. So bari mu iyakacin ƙoƙarin a cikin wannan shekara mu san Ubangiji.